Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Shekaru 9 da kisan gillar shugaban ƙasar Libya Muhammad Gaddafi, wani hali ƙasar take ciki? Yau 23 ga watan Oktoba shekarar 2020, shugaban ƙasar Libya Muhammad Gaddafi yake cika shekaru 9 da kisan gillar da 'yan tawayen ƙasar Libya masu rajin samar da 'yanci a ƙasar suka yi masa. Kafin rasuwar Gaddafi, ya yi wa al'ummar ƙasar Libya aikin alkhairi masu tarin yawa, wanda har ake ganin babu wani shugaba a duniya da ya kyautata al'ummarsa kamar Gaddafi. Ga irin abubuwan da ya yi wa jama'arsa. Ɗaya, a lokacin da Gaddafi ke mulki a ƙasar Libya, ya kyautata wa al'ummarsa, musamman ma matasa da ke son aure. Yana ba ango da amarya dalar Amurka 50,000 domin su ƙawata gidan da za su zauna domin cin amarci. Na biyu, ilimi kuwa tun daga firamare har zuwa jami'a kyauta ake ba wa duk wani ɗan Libya. Wannan ta sanya harkar ilimi a ƙasar ta bunƙasa, domin kuwa kafin ya samu ƙasar a karagar mulki, kashi 25 cikin 100 na al'ummar Libya ba su da ilimi, amma bayan ya hau mulki sai al'amuran ilimi suka bunƙasa ta yadda kashi 83 cikin 100 na ɗaukacin al'ummar ƙasar suka zama masu ilimi. Na uku, ga dukkan wani ɗan Libya da ya zaɓi ya yi noma, za a ba shi isasshen filin noma kyauta, a ba shi gidan gona, a ba shi dabbobin da zai yi kiwo da kuma na'urorin noma na zamani. Duk kyauta za a ba mutum wannan, ba don komai ba sai don sana'arsa ta inganta kuma ya bunƙasa ƙasarsa da abinci. Na huɗu, ta fannin kiwon lafiya kuwa, al'ummar Libya ba su biyan ko kwabo a asibitocin ƙasar. Magani da duk wani abu da likita zai yi wa mutum duk kyauta ne. Ba wannan ba ma, a lokacin da ɗan Libya ya kamu da wata rashin lafiya aka ga cewa sai an kai shi ƙasashen waje domin neman magani, gwamnatin ce take biyan dukkan ɗawainiyar maganin, sannan a riƙa ba wa majinyacin dalar Amurka 2,300 kowane wata domin biyan hidindimu har ya warke ya dawo gida lafiya. Na biyar, ta fuskar harkokin sufuri kuwa, al'amuran hanyoyi duk ya inganta su, sannan kuma idan ɗan ƙasa yana son zai sayi mota, gwamnati za ta biya masa kashi 50 cikin 100 na jimlar farashin motar. Man fetur kuwa a Libya ana sayar da shi akan naira 22 lita ɗaya. Wannan kuwa ba komai ba ne ga mutumin Libya saboda kuɗinsu suna da matuƙar daraja da albarka. Na shida, ƙasar Libya a ƙarƙashin marigayi Gaddafi ba ta cin bashi. Babu ƙasar da take bin ta bashin ko kobo, haka kuma tana da maƙudan kuɗaɗe kimanin dalar Amurka biliyan 150 a asusunta na ajiya da ke ƙasashen waje. Na bakwai, a Libya wutar lantarki kyauta ce, babu wani magidanci da ke biyan kuɗin wuta. Na takwas, bankuna a ƙasar kuwa ba su ba da bashi da ruwa. Duk wanda aka ranta wa kuɗi ba zai biya ko sisin kwabo ba a matsayin ruwa, abin da aka ranta masa shi zai biya daidai. Na tara, ruwan sha kuwa ko na noman rani, gwamnatin Libya ta wadata shi ga al'umma, babu wahalar ruwa, duk da kuwa da cewa ƙasarsu Sahara ce, amma ya jawo ruwa tun daga kogin Nilu wanda ya wadata ƙasar da albarkatun ruwa.
Na 10, idan ɗalibi ya kammala karatu a Libya kuma bai samu aiki ba, gwamnati za ta riƙa biyansa albashi duk wata daidai da satifiket ɗinsa har sai ya samu aiki ko sana'a. Na 11, idan kuwa mace ta zo haihuwa a Libya, gwamnati za ta ba ta dala 5,000 a matsayin tukwici. Abin tambaya shine, bayan kashe Gaddafi, wani hali ƙasar Libya take ciki a yanzu?